To sai al'amarin ya dawo ila annal awliya ala budda fihim min tarki ittiba'ir rusul, cewa ai su waliyai suna da kashahi, su an yaye musu sun gani, wai an yaye musu, wai yaye musu. Ƙarya suke yi. Ba wanda zai yaye ma abin da zai baka damar ka ban manzo Allah, don babu sahabin da ya taɓa yin iddi'a'in wannan. In dai za ka ba Allah ne, ka faɗa mutane ka ba Allah, kowa ya sani. Amma babu dalili ka ce wai kan samu dalili wai na bijire ma Allah subhanahu wata'ala ko annabinsa, wai kai wai za ka yi, annabi ya gamu da kai ya baka sako ka kawo muna, kai baka karɓi na manzon Allah ba, ka raba mu da na manzon Allah ka kawo mana, kuma wanda bai gaskata ka ba zai mummuna cika, kuma bai da imani, kuma munafiki ne. Kai Allah ya isa muna gare ka. Kai wallahi ka ci amanan mu, wallahi ka zalunce mu, ka yaudare mu, Allah ya muna bakar isa a kanka, mugun ɗa, algungumi, maƙiyin musulunci, maƙiyin manzo Allah, maƙiyin Allah, maƙiyin mala'ikun Allah. Wallahi duk wanda ya je ya karɓo wani abu ya ce annabi ya bashi don a yi nashi a na annabi, billahi lazi ba ɗan ƙwarai ba ne, bai da alaƙa da manzon Allah ta gaba ko ta baya, ba ya son manzon Allah. In har yana son manzon Allah, dole ya bi shi ko da annabi ba kakan shi ba ne. In kuma annabi kakan shi ne, to dole ya gyara gidan mahaifin shi, na annabin zai yi, ba nashi zai ɗiba ya yi tunga ba. Da kuma da mutane yan iska mana, muna tare da annabi muku zo ku raba mu, kuma ku ce shi an san annabi, san abin da kuka zo da shi na mafarki. Ka je ka kwanta, wani aljani fasiki ya gane makwaɗaici kake, ya zo ya rikita ka, kuna ya ma wata kama ce shi manzon Allah ne, ka yarda. Shikenan kuma mu sai mu yarda da kai? Ƙarya kake yi. Manzanci an gama, an rufe, baka ciki. In kana haƙuri ka yi. Wannan menene? Wai wannan wai sai an yi ta rigima, wai kai da an riƙe da na annabin, wai sai wanga da ya samu abu da baya, wai ya zo wai yana zagin ka cikin mutane, wai kuri yake yi. Kun yawa kan mun ga yan ƙwallo sun yi ku yawa yi. Ku nawa ne? Nawa kuke samu? Nawa ake ɗaukar ɗan ƙwallon ku guda? To ka je ka ga yan ƙwallon ka je da ake ɗaukar su. Tunda dunnan duniya kuke son ku samu sakamako wajen masu yabon ku. Allah ya kare mu, Allah ya tabbatar da alkhairi. Wa man tabi'ahum falaysa minhum. Lokacin mi yayi azumi, idan mun gani mu kwashi sarkin mu, mu ba shi shawara, mu malaman gari muna iya mu yi daban, kada mu bi sarkin musulmi. Wannan menene? Menene shi? Rabo kai ne. Amma mutanen mu nan da an haɗu sai su ce ai ranka ya daɗe, kana da malamai na Yawuri na yankan shakku. Ina muke da malamai na yankan shakku? Ina suke? Ina suke malaman na yankan shakku na Yawuri? Ina suke? Ranka ya daɗe, muna da malamai gwargwado, amma matsala in ta faru irin wannan ya kamata a haɗa mu. Muna ba da shawara, mai martaba ka kira mitin, ka nema wajen mai alfarma sarkin musulmi, ku zauna ku yi mitin, ku tantance matsalar. To ai mun je ba a samu haɗuwa ba, ku sake yi. So uku mun kai, ku sai ku ƙara yi. Haka ake yi. Eh, amma ranka ya daɗe, wallahi ka yi daidai, Allahu akbar, wallahi kaza kaza, a bangon duniya ba bangon duniya ba ne, ko bangon Yawuri wallahi bai iya yi. Kai ka sani, shi ma ya sani, bai dace ba, ba hikima ga wannan. Wani zai ce ai ba irin shugabannin nan ne Allah wajabta a wa da'a ba. Kai kana cikin irin iyayen da yanzu ya kamata ɗiyansu su wa da'a? Kai kana ciki? Kai ma ɗiyanka su sake ka su bai ma da'a, tunda ba irin wayancan iyayen kake na sahabbai ba, kai ma duk a zage ka. Wata sai ya rasa wanda zai yi.
Almajiranka kullum nake wai da kayan sun ka ware ma baka jin daɗi. To ba 'yan ƙwaya muke ba, mun san abin da muke. Wallahi da mutane za su taso tun daga Illela Amarawa sai bakin Lagos su gurguzu suna zanga-zanga, ba wanda ya sai ya sani zanga-zanga. Duk ɗan zanga-zanga bai cika cin nan. Ummati rahama haka suke kawo, saɓanin al'umma ta rahama ne. Game da Allah wallahi ba rahama ba ne. Duk wanda Allah ya ce ga Allah ya ce ya daidaitu ga al'arshi, kace bai daidaitu ba, wani ya ce kamar wanda Allah ɗin nan ya ce, kai ne ka hita. Tunda Allah ya ce ya daidaitu ga al'arshi, ina ruwanka? Ina ruwanka? Dan me an naka ciki? Menene hasarar ka? Me kake wa Allah bakin ciki a ce ya daidaitu ga al'arshi? To na ji kafin Allah ya daidaitu ga al'arshi ina yake? Ina ruwanka? Misha ruwanka cikin sha'ani? Wa ya saka? Kafin a haife ka ina kake? Ka binciki wannan. Allah ba a yi na irin wayannan tambaye-tambaye na renin wayo, ba a yi. Menene? To in ka ce haka nan, to can da ina Allah yake? Ai nan ne. To sai ka ga an ce ma ina, kaga baka san inda yake ba. To yanzu kai kana ba da labari ne game da Allah game da abin da baka sani ba, ko abin da ka sani zaka faɗi? Abin da baka sani ba za ka faɗi, ko abin da ka sani? To ya ce ar-Rahman ala al-arshi stawa. Abin nan ya zo yana ta ba da mamaki ga malamai masu ittifaq, masu ikirarin cewa su malamai ne, masana lugha ne, masana hadisi, masana fiqh. Ina amfanin lugar? Ina amfanin hadisin? Ina amfanin gogewa wajen da'awa? Tunda Allah ya yi nan, annabin shi ya bi, sahabbai sun bi, tabi'ai sun bi, ku khalaf kun dawo kun saba. Ina karatu? Babu karatu, sai kwashe-kwashe kawai. Allah ya sauƙaƙa ya kare maka komawa baya. Faɗa da Allah, faɗa da manzon Allah, Allah ka raba mu faɗa da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ridwanullahi ta'ala alaihi. Allah ka shiga tsakaninmu da wannan ɗabi'a, ba ya da kyau. Duk wanda ka dubi aqidar shi, kana dubi da ka aza ta kan sikeli na Alƙur'ani da hadisi, sai ga ya haka, sai ya ce kuma shi daidai. Abin da ya samu ka ce shi a daidai, kamar wanda shehunan mu sun ka ce, saboda in ka ce kaza, to ya za ka yi da kaza kenan? Kai dai kai abba ka sani ba. Ni yanzu zan yi da nasin kullum, amanna bihi kullum min inda rabbina. Kai ko ka san wanda za ka yi da nasin ka goge shi, amma ka san bai goguwa, dole sai ka yi aikin kakanninku Yahudawa. Afatadma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqalu wa hum ya'lamun. Awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Kuma Allah ya ce fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibuna. Allah ma ya kara ya ce wa qalu lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Yan bid'an da ke koyi da Yahudu sun duk sun bi Yahuda wajen irin wannan ɗabi'a. Kai, Allah ya kare maka kin Allah. Wallahi fada game da nasin Alkur'ani, wani ya yarda da shi, kai baka yarda da shi ba, shi bai zarge ka ba, kai ne za ka ce mai kafiri, kai ne za ka ce mai wani iri. Allah ya sauwaka, Allah ya tabbatar da alkhairi. Mu kan muna nan daram. Duk wanda ya saba, ba Nawawi ba, ba Ibnu Hajar ba, ba Ibnu Hajar al-Haytami ba, ba wa ba, duk wanda zai saba ma abin da Allah ya ce da abin da Annabi ya ce kuma sahabbai suke akan shi, wallahi in sun kai malami trillions ga yawa, na yadda in saba musu duk, in yi daidai da abin da Allah da annabin shi sun kace, don shi adda dalili, shi nake da bakin magana ranar alkiyama. Amma ban bin wani, ban bin wani wa kashe reke. Kun san kashe reke? Allah ya sauƙaƙa.
In dai har za a haɗu, to a komo gidan tauhidi, kowa ya a haɗu iri ɗaya. Amma wajen abin da ya shafi furu'a, wannan ba laihi ba ne da an yi saɓani ba, a yi nan wuri ne na ijtihadi. Amma nan kan wajen abin da Allah ya ce, Allah ya ce yana wuri kaza, a bai yiwa a wa Allah jiha, wai ni ko kai ko shi. To ai mu haɗa haka nan mun yi mai jiha. A'a, kai ka faɗi sunan ko ni wa faɗi, shi ya faɗi. Eh, to me yake bai koyuwa mu ce haka nan? To don me musu muke da alƙur'anin ko da Allah ko annabin ne ba mu yarda da shi ba? Ya kamata fa mu lura. Ni fa har yanzu ina ganin rashin kunya na malamin da zai yi ƙememe ya ce wanda ya ce Allah na sama yana da magunya aƙida. Ina ganin rashin mutuncin shi sosai, don na rantse da Allah bai yarda da abin da Allah ya ce cikin Alƙur'ani ba. Duk malamin da za ka kawo ka ce malam wane ya ce kaza, malam ya ce kaza, duk ka tara malaman, zan ce maka Allah shi ko ya ce kaza, kuma haka annabi ya bashi. Wa kaka gani ya kamata a ce yayi kuskure ko yayi ƙarya, Allah da annabi ko malaman? Wai me mutane ke son su mashe mu da Allah cikin duniya? Wai har ya kai Najeriya in mutum ya ce Allah na sama kamar wanda Allah ya ce, kamar wanda annabi ya ce, wai ya za abin zargi wajen masu cika baki suna cewa su malamai ne. Malaman ina? Malaman tsiya, malaman gadara, malaman ƙarya, malaman da ke wa ma yajhadu bi ayatina illa man. Tambayi nasi ka ji na Alƙur'ani ka ji. Wannan hashi ne. Allah ya ce ga wanda yake, annabi ya ce ga wanda yake, shi kenan in mutum ya faɗi sai ku bi gari kuna bacin shi. Kuma don kun samu mutane ba su san yadda ake kamfen ba, ba su san yadda ake yaudara 'yan ƙauye ba. Allah ya sa mu gane. Babu shakka amara Allah bil istima.